Bidiyon mu ne za mu yi bayani ne akan wani application wanda ya kamata ku mallaka akan wayoyinku domin yin editing cikin sauƙi ba tare da matsala ba. Ina yi mai uwana maza da mata barka da raka, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. To, kamar da muka yi bayani a bidiyon mu ne, za mu nuna muku na application mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata ku mallaka akan wayoyinku domin yin editing cikin sauƙi ba tare da matsala ba. Gaskiya wannan application ne mai matuƙar muhimmanci, domin application ne wanda zai dinga yi maka editing akan wayarka tamkar kwamfuta. Domin wannan application din ya fi sauran application din fiye da yadda kuke tsammani. A bidiyon mu ne za mu nuna muku wannan application din ne da kuma yadda za ku yi amfani da shi. A bidiyo na gaba kuma za mu dinga kawo muku yadda za ku yi editing akan application din. Domin editing yana da matuƙar muhimmanci a wannan zamanin. Domin za ka yi amfani da editing wajen samun kuɗi online, ko kuma in ce za ka yi amfani da editing wajen samun mabiya akan shafukanka na sada zumunta. Domin kallon wannan application da kuma yadda za ku yi download ɗin shi a Play Store, sai ku biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farkonta a ƙarshe.
Yadda za ku yi amfani da shi. A bidiyo na gaba kuma za mu dinga kawo muku editing akan application ɗin, ma'ana zan mu dinga kawo editing wanda da wannan application ɗin ne za mu yi su da makara a kwamfuta. Da farko dai, idan kana so ka ɗauko application ɗin, ko kai tsaye za ka je ka nemo Play Store na wayarka. Application ɗin za ka iya samun shi akan Chrome ko browser da dai sauransu. Amma me mu muna amfani da Play Store ne. Kai tsaye idan ka shigo cikin Play Store ɗinka kamar yadda kake gani, za ka jira ya buɗe ma. To, bayan ya buɗe ma kamar da kuke gani, kawai kai tsaye sai ka zo wajen searching. Bayan ka zo, sai ka rubuta sunan application ɗin kamar haka. To, bayan ka rubuta, kawai sai ka danna. Bayan ka danna, zai searching. Bayan ya yi searching, zai nuna maka application ɗin kamar yadda kuke gani. Ya dai danganta da ƙarfin réseau da wayarka take da shi. To, kamar da kuke gani, bayan ya buɗe, kawai kai tsaye za ka ga application ɗin, sai ka yi download ɗin shi. To amma me mu dama mun jima muna amfani da application ɗin, domin yawancin wasu editing ɗin da muke yi da shi muke. Shi yasa za ku ga a wayar mu open yake, ba wai download ba. To, bayan ka mallaki application ɗin, sai ka shiga kanshi kamar haka. Kamar da kuke gani, wannan ita ce fuskar application ɗin. Amma mun da za ku duba, za ku ga alamar akwai bidiyo akan wurin. To daman shi idan ka ya fara editing baka kammala ba, zai nuna maka bidiyon a nan. To amma idan baka taɓa amfani da shi ba, wannan karan ne, to za ka zo nan wurin mai alamar plus, za ka danna kan wurin. To bayan ka danna, zai baka zaɓi uku ko fiye da haka. To amma kowane zaɓin yana da muhimmanci. Wannan mai 16:9, hakan yana nufin idan ka zaɓi wannan gurin, bidiyon a YouTube za ka ɗora shi, ma'ana zai full screen. Idan kuma a TikTok za ka ɗora ko Instagram, za ka zaɓi waɗannan biyu. To dai misali, bayan ka zaɓi ra'ayinka, sai ka danna kan gurin. To bayan ka danna, kamar da kuke gani, kawai kai tsaye zai kai ka cikin gallery na wayarka ne, ma'ana yadda fotuna da bidiyon gaske. To sai ka zaɓi bidiyon da kake so. Misali, idan ka zaɓi bidiyon, kawai kai tsaye sai ka danna alamar good. Za ka ga wani guri mai alamar good, gashi nan wannan gurin, sai ka danna shi. Kamar da kuke gani, wannan gurin, ga wani guri nan mai alamar good, kun gane shi? To sai ka danna kan gurin. To bayan ka danna, kamar da kuke gani, bidiyon ka zai bayyana maka nan. To idan ya bayyana maka, wannan ita ce tabulan ka ta yin editing. Misali, wannan gurin da nake so ku duba ku gani, wannan gurin shine tabulan ka na yin editing, ma'ana duk editing ɗin da ka yi za ka ringa ganin shi a nan. To kuma idan kana so ka raba bidiyon ko wasu abubuwa masu muhimmanci, kawai za ka danna kan bidiyon. To bayan ka danna shi, kamar da kuke gani, idan kana so ka raba bidiyon ko kai menene da dai sauransu dai, to wannan gurin shi za ka zaɓa, gurin almakashi. Hakan zai baka damar ka raba bidiyon saka ko hura da dai sauransu. Idan kuma kana so ka ƙara ma bidiyon haske da dai sauransu, to za ku zo ku zaɓi wannan gurin mai gurin filter, kun gane shi, ko ku zaɓi wannan gurin shi ma. Wannan gurin shi ma idan kuka zaɓe shi, zai ba ku damar ku ƙara ma bidiyon haske, kun gani, ko haka da dai sauransu. Ya dai danganta da ra'ayinka. To duka dai wannan wasu abubuwa ne masu muhimmanci da ya kamata ku kula akan application ɗin. Abu na biyu kuma da ya kamata ku sani akan application ɗin wannan, sai wannan gurin wanda aka rubuta layer ɗin nan, kun gane shi? To wannan gurin, bayan ka danna shi, kamar da kuke gani, akwai gurin da aka rubuta, za ku ga rubuta media nan, za ku ga rubuta effect, kun gani, da sauran text na idan kana so ka yi rubutu da dai sauransu. Su ma waɗannan abubuwan suna da muhimmanci. Duka a bidiyo na gaba za mu dinga nuna muku yadda za ku dinga yin amfani da su, don saboda a wannan bidiyon, kamar da muka yi magana, za mu nuna muku a application ɗin da kuma yadda za ku yi amfani da shi. A bidiyo na gaba kuma za mu dinga kawo muku editing masu kyau akan application ɗin. Misali, bayan ka kammala komai kamar da kuke gani, ko kai tsaye idan kana so ka yi saving ɗin bidiyon ka, ko za ka zo ka zaɓi wannan gurin kamar da kuke gani, gashi nan, za ka danna. To bayan ka danna, kamar da kuke gani, kai tsaye kawai sai ka zo ka danna wannan gurin, sai ka zo ka zaɓi wannan gurin kamar da kuke gani.
Kawai bayan ka danna shi, za ka yi saving ɗin bidiyo ɗinka cikin sauƙi ba tare da matsala ba. To kamar dai yadda muka yi muku bayani, ku danna mana subscribing domin kallon bidiyo na gaba da mu bayyana masu mahimmanci da ya kamata ku sani akan
Duka dai ana muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon kuma kun fahimci bidiyon dalla dalla. Sai ku danna mana alamar like, sannan ku yi mana subscribing domin kallon bidiyo na gaba. Kamar dai yadda muka yi muku bayani a farko, wannan application ɗin a wannan bidiyon mun nuna muku shine da yadda za ku yi amfani da shi. A nan gaba za mu kawo muku wasu editing masu kyau akan application ɗin, ma'ana za mu dinga koya muku editing, ko in ce za mu dinga ba ku training akan editing akan wannan application ɗin, kuma za mu dinga nuna muku wasu application ɗin na photo, yadda za ku yi editing photo ko bidiyo da dai sauransu. Domin dai kallon irin abubuwan da za su zo nan gaba, kar da ku manta da danna kalmar subscribe, sannan ku like.